Farfasa mutane kanti, dama abin da aka koya musu kenan.
Mata fa kake lissafi.
Matan ma ba akwai criminal ba a cikin su? Ka ji ka. Wasu matan ma ba sun fi ma mazan iskanci na siyasa ba. Suna nan sun haɗa su, sun shirya su, kuma muna sane da su. A ofishin sakataren gwamnati ake shirya wannan makircin, kuma billahi lazi duk abin da ya faru wasu mata suka fito, za ku ɗanɗana kuɗa ku. Ma'aikatan tsaro ba za su bar ku ku zo ku tada hankalin mutanen Kano ba.
In kuma sun nemi sahalewa na jami'an tsaron kuma ba?
To ko sun nema, ai idan zanga-zanga ce ta kirki da jami'an tsaro ake haɗa su, suna gaba, yan zanga-zanga suna ba ta lumana kenan.
To ka sani ko hakan za a yi?
Ai har abada ba za ka samu zanga-zanga ta lumana a wajen 'yan Kwankwasiya ba. Ai marasa hankali ne a siyasa, mutanen da suke kamar dabba a cikin jeji a siyasa. Waɗannan mutanen da ba su san Allah ba, ba su san Annabi ya faku ba, wai yanzu ƙiri-ƙiri wai suna son su ga cewa su tada hankalin Kano, su nuna wa duniya cewar mutane ba za su yarda ba. Mutane miliyan 1 sun yi zaɓe. A to miliyan 1 ce aka ce muku gaba ɗaya. Ƙuri'ar da muke magana wacce kuka sata 300,000 da wani abu, ita ce Allah ya tona asirinku ta fito, aka fitar da dubu ɗari da sittin da biyar a cikin wannan wacce kuka sata.
Ɗari da hamsin dai ko? Da sittin da biyar. To.
INEC ba ta san da ita ba, ba su tamfin INEC, sannan babu sa hannun INEC. Ku kuka san ujoran da kuka yi, kuma duk wannan watan duk wannan i ba daidai ba zai ga ba daidai ba, kuma yanzu kuka fara ganin ba daidai ba. Kuma ina so in tabbatar wa da 'yan jama'iyyar NNPP, wallahi yanzu kuka fara gamuwa da ƙalubale. Ina tabbatar muku addu'ar wannan aka zalunta ba ta da hijabi. Kun zalunci al'umma, kun karya mutane, kun dasa mutane. Wai yanzu ne za ku san akwai Allah saboda munafunci irin naku. A ko Fir'auna da iji wahala, da iji wahala, ai da Allah zai ambata, mala'ika ya ɗauko menene taɓo ya toshe bakinsa da iga wahala. Ai akwai tuban da yake idan ka zo gargara, wannan tuban Allah ba zai karɓe shi ba. Haka tuban ƴan Kwankwasiya a yanzu Allah ba zai karɓe shi ba da yadda Allah subhanahu wata'ala jambal qalam, saboda mutane ne suka yaudari kansu, mutane ne suka jawa mutane asara. Ba ma irin Kwankwaso, ai Kwankwaso kan tafi masomin asara ne a siyasa. Babu yanda za a yi mutumin kirki, mutumin arziki ba Kwankwaso a siyasa, wallahi ba za ta yi ba, sai dai mutumin da bai san kansa ba, mutumin banza a siyasa sai je ya dafa Kwankwaso. Amma mutum wannan isan kima al'umma, isan kima kansa, isan girman kansa, isan girman addininsa, ba zai bi Kwankwaso ba. Don haka A'a, fahimta fuska ai tuni ma mun gane, tunda mu ai Allah muke cewa.
Fahimta fuska fa.
Don haka kuma yanzu kuma na yi mamaki, ina a share a sharensu, ina kuma ma aha, yanzu an koma ga Allah kuma, saboda an ga hallaka ta zo. Gwamnati hayatin hayatin ba ku ba ita, kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala mai girma Nasiru Gawuna zai zo i zama gwamnan Kano, sannan za a samu daidaito, a samu zaman lafiya. Ai bari in gaya ma gaskiya, waɗannan mutanen da sun shekara 4, wallahi azimu sai an ƙyanƙyashi 'yan Boko Haram ɗin demokuraɗiyya a cikinsu. Wallahi sai an ƙyanƙyashi 'yan Boko Haram na demokuraɗiyya a cikinsu, saboda mutane ne duk rashin mutunci da rashin kirki da rashin arziki da 'yan Boko Haram suke wa mutane, su ma suna wa mutane a siyasance. Don haka duk abin da za su faɗa, Allah baya sabon aiki. Kuma ina tabbatar maka, kullum muna faɗa, wallahi duk wannan kwangilolin na ƙarya da kuka bayar na kwanan nan, wallahi sai mun yi bincike a kansu. Idan ma an ci kashi 30 daga cikin 100, wallahi sai kun yi amansu.
Wai
Bankunan kuma da suka ba da kuɗin ko suka ranta, wallahi sun ranci aikin banza, Gawuna ba zai biya ba. Kuma sannan ku kamfanonin da aka ba, za ku ɗanɗana kuɗanku. Kuɗin idan an yi mashalo a ba da kwangilar, wallahi idan Nasiru izo sai an tantance, domin kuɗin al'ummar jihar Kano ne.
Wato dai ba.